Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Bayan doguwar addu'a da shimfiɗa da fatan alkhairi, sai ya ce ina da tambaya kamar haka. Ya ce mutum ne ya auri mace, suna zaune har tsawon wata 7, sai matar nan ta gano cewa yana da sunansa na ainihi ko sunan yanka, shi kuma ya aure ta ne da sunan gurin aikinsu, sai ta buga tsalle ta ce ba za ta zauna da shi ba. To a nan ba ta da hurumin yin haka. Abinda kawai ya kamata ta yi shine neman jin meye dalilin da yasa bai sanar da ita sunansa na ainihi ba. Domin tunda har ya aure ta, to kenan yanzu dole ta san ƴan uwansa. Kaga maganar a ce yayi haka ne dan yaudara bata taso ba, dan da yaudara zai ba zai aure ta ba, wanda dole ne in mace za ta auri namiji, in dai auren nan an bi ka'idoji na al'ada da addini, to dole ne an san wasu danginsa. Kaga maganar yaudara a nan duk babu ita. Kawai abin da za ta ce, me yasa ga sunanka kaza kuma baka gaya min ba, ka gaya min suna kaza? Kuma kaga a cikin tambayar ta an tabbatar da cewa ta san wancan sunan shi ma da ya gaya mata ana kiransa da shi. Wanda daman mutum yakan iya zamowa mutum ɗaya ne amma yana da sunaye sama da ɗaya, ko kuma zai iya yiwa sunan da ba na gaskiya ba ya danne sunan gaskiya. Akwai da yawa daga cikin sahabbai ba a san sunayensu na gaskiya ba, saboda sunan da ake gaya musu wanda ba shine na gaskiyan ba ya danne na gaskiya. Kamar Abu Huraira, akwai saɓani akan meye sunansa na gaskiya, duk da cewa su malamai suna cewa sunansa na gaskiya Abdurrahman ibn Sakhar, amma dai akwai saɓani. Abu Hurairan ya danna sunan gaskiya. Kamar Sayyidina Abubakar, kaga Abubakar ba sunansa na gaskiya ba ne, sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafa. To amma kaga Abubakar ya danna me? Ya danna sunan gaskiya. Kamar Abu Sa'labat al-Khushani, wanda shi gaba ɗaya ma ba a gano me sunansa na gaskiya ba, kawai Abu Sa'labat al-Khushani din ya danna sunansa na gaskiya. To ana samun irin wannan. Da haka wannan ba zai zama hujja na cewa dole a sake ta ba. In ku ta dage akan haka, to sai dai daman neman laifi take yi, neman dalilin a sake ta take. To kuma wannan bai zama laifi ba, bai zama dalili ba. Ba wani mai hankalin da mace za ta zo ta ce masa, ai mijina yana da suna guda biyu, ban san sunansa na gaskiya ba sai yanzu na gano, da haka ni ba zan zauna da shi ba, kuma sai a ce kawai ya sake ki. A Bahaushe ya ce wanda aka tsana in ya faɗa ruwa sai a ce ya tada kura. Wannan sai dai in tsana ce. Ba irin wannan idan kin dage ke dole sai ya sake ki, ba kya son sa, to ba mari ba kira ba abin da zai ci gawai. Abin da musulunci zai ce kuma musamman fa wata 7 da auren. Kaga kila wani lefan da ya mata ma bata dinka ba, so take ta shashi basilla. Muna Sudan, akwai wata fitina da ta taso wa 'yan Sudan a shekarar daga 1999 zuwa 2004. Saboda yawan mutuwar aure, sai hukumar Sudan ta yi wata doka, sai ta ce daga yanzu duk mijin da ya saki matarsa to shi zai fita ya bar mata gida. Duk mijin da ya saki mace to ta ci gida. To su kuma mata ashe abin nema ya samu. Kawai sai tsaleliyar budurwa ta zo ta makale wani dattijan mai kuɗi, wanda shi yana ganin ba zai taɓa yiwa wannan yarinyar ta so shi ba, sai ta zo ta ce tana son sa, ko ta san kana da gida mai ɗan kyau, sai ta zo ta makale maka da "I love you." Da an yi auren wata ɗaya biyu ta tada ƙayar baya, ashe tana da yaro saurayi da take so, zuwa cin gida ta yi. Dan in ka ce ba ka santa, da an je kotu za a ce to ta ci gida.
To sai matan suka fara yin wannan shegantaka. To daga nan ne 'yan majalisa suka ce kai, mun gano yaran nan mayaudara ne, 'yan damfara ne, kawai kwacen gidan maza za su rinƙa yi. To sau da dama irin haka takan faru idan mace tana so ta cuci namiji, ta san kana da ɗan ƙwari, to bari ta sakan ma kai a yi auren, sai ka gama lefe ka yi komai, ita kwa nan tana da wani bestinta, tana da wani saurayinta na bayan fage, daman kuɗin aure ne bai da shi kuma shi take so. To kaga da ta wawuri kayanka sai ta je ta yi wancan auren. Da haka shi yasa musulunci bai yarda da wannan ba. In mace ta tada ƙayar baya ta ce sai miji ya sake ta, ba wani gamsasshen dalili, to dawo masa da kayansa take yi. Wannan shine hukuncin da annabi yake. Mata da yawa sun zo zamanin annabi su ce ba ma son mijinmu. Sai annabi ya ce to zaki mayar masa da sadakinsa, zaki mayar masa da gonar da ya baki, zaki mayar masa da kaza. Da ta ce eh, sai a ce to kai kuma sallame ta. Da haka ke ma in kin dage saboda kin ce sunansa biyu ne, ke baki yadda ba sai ya sake ki, to kai kuma sai ka karɓi ina ka ina ka. Idan mata cinye ba ta da su, to a yi bil, shi wanda take so ɗin ya biya mata, ya fanshe ta sai je ya aure ta, ko ba haka ba? Ko kuma kai mata bil na abin da an san bai fi ƙarfinta ba da iyayenta, kuma wanda hankali zai ɗauka. Dan kai ma kar a ce ka yi bil ka je ka bata kuɗin da ita ma in an haɗo tun daga ragon sunanta zuwa yau bata taɓa samun irinsu ba, to ta ya za ta biya wannan kuɗin? Kaga ba za ta iya biya ba. Ko kai a wajen auren 50,000 ka ba da sadaki, yanzu kuma ka ce kai sai an baka 500,000, to ai kai ma ba 500 ka bayar ba, kuma ba a bari a kwashe duka. Ina ma in ka ba da sadaki kamar 50,000, ka ce to a dawo maka da 30, ita ma ta ci 20, ko dai wani abu makamancin haka. Da haka dai wannan, in dai wannan yadda aka faɗa haka lamarin yake, to wannan bai zama hujjar da za ta nemi saki ko ta ce ita bata yadda ba. Domin namiji zai iya zamowa ko mutum zai iya zamowa yana da sunaye sama da guda ɗaya. Haka wannan ba abun mamaki ba ne. Kuma zai iya yiwa ku daɗe kuna alaƙa da mutum amma kai baka san sunansa na gaskiya ba. Kuma wannan baya nuna cewa yaudara ka yake ko ha'inta ka yake, musamman ke ya riga ya aure ki, to ina magana yaudara? Babu wata magana yaudara kuma. Takarda ta gaba ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Yace malam dan Allah muna neman a taya mu da addu'a, wani ɗan uwanmu ne mazaunin garin Jibiya Local Government, ya ɗan fito daga gida da daddare, an neme shi an rasa kimanin wata 4. Malam dan Allah muna neman addu'ar ka da ta ƴan uwa musulmai. To Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya bayyana shi, Allah ya dawo da shi cikin iyalansa da ƴan uwansa lami lafiya. Kuma a duk inda yake Allah ya tsare addinin sa, ya tsare rayuwarsa, ya tsare mutuncinsa. Da dukkan sauran musulmi wanda suke cikin irin wannan yanayi, Allah ka kai musu ɗauki. Mu kuma wanda ba ma ciki, Allah ka daɗa tsare mu, ka daɗa kare mu. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Na gaba, takarda ta gaba ya ce Allah ya shiga lamarinka. Amin, Allah ya shiga lamarin mu baki da. Yace malam mu ƴan da'awa ne na shiga ƙauyuka da'awa. Malam majority ba mu san wannan formular ba wajen tafiya. Sai ce wajen tafiya mu ƙi fitowa da wuri, sannan wajen dawowa ma la'asar na yi kuma mun juyo. Malam a ba mu shawara da za ta sa mu daina, mu gyara, mu ƙara ƙaimi. Bayananka wallahi su suke ƙara mana ƙarfin da'awa. To ala ayyati hal, shi wannan hadisin yana nan a yadda yake, cewa sammako akwai albarka, maraice akwai albarka, dare akwai albarka. To amma kuma ya danganta da yanayi. Ƙasar mu yanzu ba ko ina ba ne zaka je da sassafe. Yanzu Gomben da na gaya muku, sau da dama nakan je Gombe sai in ce zan fito da sassafe. In fitowa wajen gari ne, mutanen Gombe za su hana ka. Su kuma ba lokacin da ake fashi da makami a hanyoyinsu sai da safe.
Da haka ba a yi musu sammako a fito gari. Amma a yi sammako a cikin gari, a je kasuwa, a je wannan duk ana yi. Amma kai sammako ka ce za ka fito, to hanyar ba ta da aminci a wannan lokacin. To kaga ba za ka iya yin aiki da wannan hadisin ba a irin can. Akwai kuma hanyoyin da za ka ga barayi, 'yan fashi da makami da kidnappers sun fi fitowa daga bayan la'asar. Yanzu ana bani labari nan hanyoyin Zamfara, yanzu da la'asar ta yi ba za a baka kabu ba. Da ka je ma sojoji za su tare ka, sai dai ka kwana a hanya. Saboda in ka jibta irin wannan, to su kuma a lokacin su barayin suke fitowa. Sai ya zama su barayin yanzu su suke aiki da hadisin, sun hana mutane su yi aiki, su suke sammakon amma mugun sammako, su suke maraicen amma mugun maraice. To da haka irin wannan hadisan suna aiki ne a inda ake da natsuwa da kwanciyar hankali. An gane ko? Sannan shi maraice yana farawa ne daga azahar. Da zarar an yi sallar azahar, rana ta raba tsakiyar sama ta karkata, to daga lokacin a Larabci yamma ta fara. Al'ashiya tana farawa ne daga azzawal. An gane ko? To da haka daga wannan lokaci duk maraice ne. Da haka in kun baro bayan sallar azahar ma kun yo maraice. An gane ko? To da haka waɗannan hadisan, abin da yafi kamata inda za mu fi yin aiki da su shine a wajajen sana'o'inmu, musamman na cikin gari. Fita kasuwa sammako, an gane ko? Fita aiki sammako, fita sana'a sammako. To irin waɗannan za su yi mana amfani sama da fitar waje, tunda yanzu fitar wajen tana ba mu wahala, sammakon da kuma tafiyar daren da sauransu zai wahala. Amma duk da haka ku tambayi direbobi, za ku sha mamaki wajajen da za a ce muku ba a shiga, amma za ku ga direbobi ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 sun wuce wajen. Saboda galibi kamar yadda matafiya suke faɗa, dare ya fi hanya ta fi aminci da tsakar dare. Saboda galibin waɗanda suke tare hanyoyi suna ayyukan ta'addanci na fashi da makami ko kame-kame, ai kuɗi suke nema. To idan suka samu wannan kuɗin, shi kuma lokacin iskanci da daddare ne. Da haka da dare ya tsala irin 12, to sun tafi club, sun tafi kashe kuɗin, sun tafi gidajen mata, gidajen shaye-shaye. To a lokacin sai ka samu hanya lafiyar talau. Na san lokacin da hanyar Abuja zuwa Kano take da sauƙin fitina, tana da kyan hanya kuma da sauƙin fashi da makami da sauransu, ba kamar irin yanzu da abubuwa suka lalace ba. Da yawan 'yan Kano waɗanda suke aiki a Abuja za su baro Abuja, in za su zo Kano sai su zauna a Kaduna. Wasu ba za su baro Kaduna su taho Kano ba sai ƙarfe 2n dare. To a wannan lokacin muna da 'yan uwa da yawa, mukan tambaye su me yasa haka, sai su ce ai lokacin ya fi aminci. Dan an yi lokacin da hanyar Kaduna zuwa Kano daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 10 ba ta da kyau. A lokacin aka fi fashi da makami, aka fi tare mutane. To sai su zaman su, sai kaga sai ƙarfe 2 mutum zai baro Abuja sai ya taho. To sannan kuma galibin matafiya wanda suke so su gudu sosai a hanya sun fi son dare, saboda babu wani gosulan motoci da hayaniya. Za ku ga manyan motoci da suke zuwa kudu sun fi tafiyar dare, kuma wannan ma yana da matsayi da falalarsa a addini. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa tafiyar dare akwai albarka a cikinta sosai, akwai albarka a cikinta sosai. So da haka dai wannan hadisin za ka yi amfani da shi a inda kake da damar yin amfani da shi ɗin, domin kar ka je garin sammako wasu su gaba da kai. Ka ce ai malam ne ya ce miyo sammako, gashi kuma mun yo sammakon. To muna da sanarwa, akwai ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan majalisi mai albarka, Malam Muhammad, in ya zo nan yakan zauna a nan. In ya je Ƙofar Wambai ma a irin nan yake zama, in ya je Dalama a irin nan yake zama. So da haka shi za a ɗaura aurensa, ga kati za mu yi sanarwa don a yi masa addu'a. Iyalan marigayi Alhaji Sunusi Alhassan Ɗantata da na marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata suna gayyatar ɗaurin auren ‘ya'yansu. Shi Muhammad jika ne na gidan Alhaji Sunusi Ɗantata, jikan Hajiya Mariya ne, mahaifinsa shine autan Hajiya Mariya. Da haka za a yi ɗaurin aurensa da Nadiya Hassan Ɗantata. Ɗaurin auren da za a yi shi 10 ga watan Agus, ranar gobe kenan ko? Gobe ranar Lahadi kenan. Lokaci ƙarfe 1 na rana, Wajen ɗaurin aure Alasan Ɗanta ta Mox Sarari Kwatas Ƙoƙi, masallacin marigayi Alhaji Alhassan Ɗantata. To Allah ya sa a ɗaura aure lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah maɗaukin sarki ya haɗa tsakanin ango da amarya da alkhairi, ya ba su zuri'a ɗaya ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.